Tambayar mu ta farko a yau ta zo daga wanda yake cewa, malami, ne hukuncin zuwa coci domin ganin yadda Kiristoci ke yin bauta, kuma wani wajen yin shirka? Sannan ya hukuncin mutumin da ya shiga coci domin ganin bikin Kirsimati?
A coci guri ne na ibada na Nasara, kuma ibadar su mu a wurin musulmi ta sabawa yadda Ubangiji Subhanahu wata'ala ya aiko duka annabawansa da shi. Annabawa duka, a ciki har da Annabi Isa alaihi salam, Allah ya aiko su ne da tauhidi, kadaita Ubangiji Subhanahu wata'ala, cewa Allah guda ɗaya ne, kuma Allah baya da ɗa, baya da uwa, baya da wani mataimaki, kuma shi kaɗai ake roƙo, ba a roƙon wani ba shi ba. Wannan shine abin da duk annabawa suka zo da shi. Abin da yake faruwa kuma a coci-coci ya saba ma wannan ƙuduri, ya saba ma wannan karantarwa. Domin za a kira wani ba Allah ba, za a kira wani a ce ɗan Allah ne, za a kira wani a ce shi ma Allah ne, ko ɗayan uku ne. Wanda wannan ya saba aƙida ta musulunci, shirka ce wanda Ubangiji Subhanahu wata'ala ya haramta ta, ya haramta ta. Domin in shirk billahi fa ka'annama kharra min as-sama fatakhtafuhu at-tayru aw tahwi bihi fi makanin sahiq. Wanda duk yayi shirka da Allah kamar wanda zai runtumo ne daga sama, tsuntsaye su cafe shi a sama su yi galgala shi, ko ya fada cikin wani rawa keken rami a ƙasa. Babu shakka duk wanda zai suntumo daga sama, tsuntsaye su ya galgala shi, wannan ya gama halaka, babu maganar kuma ya sake tashi da ransa, ko ya fada cikin wani wawa keken rami bayan ya taho daga sama kuma ya wuce rami. Babu shakka wannan shi ma halaka ce, baya da zai kuɓuta daga ita. To haka shirka take. To duk gurin da ake yin abin da yake shirka ne, abin da yake jawo fushin Allah ne subhanahu wataala, bai halatta a ga mumini a gurin ba. Allah ya hana mutum ya zauna gurin da ake laifi. Don haka babu maganar ka je ka ce za ka je kallo, me za ka kalla? Abu ne da ya kamata ya bakanta wa mumini ma in ya ga ana yi. Saboda Allah subhanahu wataala ya faɗi cewa halittunsa ma manya-manya, sama da ƙasa da duwatsu, suna jin ciwo su ji an ce Allah yana da ɗa.